أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين، آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da darasin da muke yi a cikin aqaidul imamiyya na Sheikh Muhammad Rida Al-Muzaffar, mun zo babin da ke magana aqidatuna fil mujtahid, aqidar mu dangane da mujtahidi, wanda ya kasance shine za a komawa wajen karɓan hukunce-hukuncen shari'a a zamanin da ya kasance imam ya shiga gaiba, ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Bismillahir rahmanir rahim. Aqidatuna fil mujtahid jami'un lishara'it annahu na'ib lil imam salawatullahi wa salamuhu alaihi. Aqidar mu dangane da mujtahidi shine shi magaji ne, ma'ana wakili ne na imam sahibul asr wa zaman, fi hali gaibatihi, a yanayi na gaibarsa lokacin da ya shiga gaiba. Wa huwa al-hakim war ra'isul mutlaq, shine shugaba kuma jagora na gaba ɗaya. Lahu ma lil imam fil fasli wa fil qadaya wal hukumati bainan nas, yana da abin da yake akan imam na daga da'a da za a yi mishi ta hanyar rarrabewa da kuma yin hukunce-hukunce da kuma yin jagoranci a tsakanin jama'a. Warradda alaihi raddi ala al-imam, warraddi ala al-imam raddi ala Allah ta'ala. Yi masa martani yi wa imami ne martani, sannan yi wa imami martani yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ne martani. Wa huwa ala haddi shirki billahi kama ja'a fil hadisi an sadiqi ali baiti Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, wanda hakan ya kai haddi, ya kai mataki, ya kai ƙololuwa na kamar shirka ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a hadisin imamu na Jafar salawatullahi wa salamuhu alaihi. Falaisa al-mujtahid jami'un lishara'it marja'an fil fatwa faqat, ma'ana shi mujtahidi marja'i ba kawai a ɓangaren fatawa shine kawai za a koma masa ba, a'a, bal lahu wilayatul amma fa yarja'u ilaihi fil hukm wal fasl wal qada. A'a, yana ma da wilaya ta gabaki ɗaya, ma'ana yana da jagoranci gaba ɗayan jagoranci, za a koma mishi ne wajen hukunce-hukunce da rabe-rabe da dukkan abin da ya shafi hukuncin shari'a. Wa zalika min muktasati la yajuz min muktasatihi la yajuz li ahadin an yatawallaha dunahu. Wannan din yana daga cikin keɓantattun shi, shi kadai suka keɓanta, ba su keɓanci waninsa ba. Baya inganta ga wani ya ɗauki wannan al'amari ɗin ya ɗora ma kanshi bayan wakilin imam marja'i, illa bi iznihi, face da izinin shi wannan marja'i ɗin ya zama wakilinsa ne ko kuma ɗaya daga cikin wakilin wakilansa. Kama la tajuzu iqamatul hududu wa ta'zirati illa bi amrihi wa hukmihi, kamar yadda ya zama na cewar baya inganta ka tsaida wa mutane da hukunci, ka yi wa mutane a hukunci a kansu, ko kuma ka yi mutane fatawa ba tare da ya zama da izinin shi ba, ko kai jagorancin mutane sai in har da izininsa da umarninsa shine ya hukunta hakan. Wa yarja'u ilaihi aidan fil amwal allati hiya min huquqil imam salawatullahi wa salamuhu alai. Sannan kuma za a koma zuwa ga marja'i ne da dukiyar da take keɓancacciya ce ga imami masu, ma'ana za a koma zuwa ga marja'i a kai masa kuɗin da ya shafi al'amari na imam, ma'ana kumusi. Wa hazihi manzila, wannan wato ainihin muƙami da matakin da marja'i yake da shi, aw ri'asatul amma, ko kuma wato ainihin wannan shugabanci da yake da shi na gabaki ɗaya, a taha imam sahibul asr wa zaman, imam ne ya bashi wannan Mukami ɗin ba shi ya baiwa kansa ba. Lil mujtahid jami'ul lishara'id, ga wanda ya kasance jami'i na dukkanin sharuɗa na taqlidi. Likauni na'iban anhu fi hali gaibatin, wa zalika yusamma na'ibul Imam. Ya kasance wato ainihin magajin shi wanda za a koma wa al'amarinsa a bayan Imam lokacin da ya kasance a cikin gaiba, mutane shi za su komawa a gunsa, za su karɓi dukkanin hukunce-hukunce da dukkanin jagoranci ko shugabanci. Wannan yasa ake kiran shi a matsayin na'ibin imami salawatullahi wa salamuhu alai. Wannan shine ma'a shiddatil iktisar, tare da dukkanin takaita bayani a matsayin aƙidar mu a kan mujtahidi a zamanin Imam sahibul asr wa zaman. A nan za mu dakata, za mu ci gaba a darasinmu na gaba bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.